Wani sirri na addu'a guda ɗaya. Akwai wani sirri na addu'a guda ɗaya. Duk wanda ya riƙe wannan sirrin yana roƙon Allah da ita, wallahi duk wani buƙata da ya je wa Allah da shi, sai Allah ya amsa masa. Duk wata damuwa da mutum ya shiga, ya roƙi Allah da wannan sirrin, da wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin Sarki zai saurare shi. Duk yadda rayuwa ta dugunzuma gare ka, muddin ka buɗi baki ka yi addu'a da wannan addu'an, wallahi Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saurare ka. Duk damuwar da ka shiga, duk yadda kake ganin ka matsu, ka roƙi Allah da wannan, ka gwada, ka gwada a yau ɗin nan da ka ji wannan maganan, ka gwada, ka fara yi, wallahi sai ka ga canji a rayuwarka. Ita ce wannan addu'an: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kai, bari in faɗa muku aikin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kaɗan ku ji. Annabi Yunus alaihi salam ya yi da'awa wa mutanensa, ya kira su, ya kira su kan tauhidi, kai mutanensa suka ki amsa. Wata rana Annabi Yusuf, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai ya tafi a fusace, ɓacin rai cikin me? Saboda mutanensa ba su anshi abun da yake kiransu a kai ba. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, Allah ya ce lokacin da ya tafi a fusace, fa dhanna allan naqdira alaihi, Allah ya ce ya tafi ba mu bashi daman ya tafi ba. Allah ya ce ya ɗauka mun bar abun ya tafi sakaka, ba za mu mishi komi ba. Nan take, nan take sai kifi ta haɗiye Annabi Yunus alaihi salam, saboda kule-kule ya hau don ya tafi wani garin, ya bar garin da yake. Allah ya ce sai ga Annabi Yunus alaihi salam fanada fi zulumat, yana kiran Allah a cikin duhun teku, duhun dare, duhun kifi. Fi zulumat, duhai guda uku in ji Allah, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, ga duhun teku. Yana kiran Allah. Annabi Yunus ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nan take Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tsamo sa daga cikin matsala da yake ciki. Kun san me Allah ya yi? Allah ya ce sai muka sa wannan tekun, Allah ya ce sai muka sa wannan kifin ta zo bakin ruwa, bakin gaba. Allah ya ce sai ta fito da shi daga cikin ta. Ku duba fa, waye ne kuka taɓa jin an ce ya shiga cikin teku ko kuma ya shiga cikin kifi, kifi ya haɗiye shi kuma ya dawo mai kifin ta amayo shi? To wannan yana daga cikin me aikin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abun da kake tunanin ba zai yiwu ba, in ka roki Allah da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah zai mai da abun ya yiwu. Abun da kake tunanin kai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tana canja kaddarar mutum idan sharri ne. In mutum ya roki Allah da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah yana canza kaddarar ta koma alkhairi. Allah yana canza masa wannan kaddarar. Abun da kake tunanin ba zai yiwu ba, in ka roki Allah da wannan, Allah zai sa abun ya yiwu. Duk wata matsala da kake ciki, kasuwancinka ne su ya kulle, baki samu haihuwa ba ne, a'a matsala ce, arziki ne kake buƙata, wadata ne, admission na makaranta ne, ka dinga yin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kana tafiya ne, kana zaune ne, kana kwance ne, wallahi sai kaga canji a rayuwarka.